Wa rahmatullahi wa.
Da farko zan yi amfani da wannan dama domin mai maraba da zuwa na 'yan siyasa na wannan karamar hukuma a wajen wannan muhimmin taro. Gaskiya da muna tunanin wai ko an manta da 'yan siyasa ne. To amma alhamdulillah, wannan tsari yanzu da aka fito da shi, muna ganin abin da ya kamata a ci gaba da shi kenan. Ko lokacin da aka ce mai girma jagora Abdulaziz Yari ya naɗa kwamiti wanda zai rabon kaya a ƙananan hukumomi, aka hannun ma malamai shi, muka ce to akwai kuskure cikin wannan tsari. Mu ban mu ƙi a raba, ban mu ƙi ba malamai rabon kaya ba, amma bai kamata a manta da 'yan siyasa a cikin wannan jiha. Kuma muna ganin in mayi za a yi, to ya kamata a sauka. Ba ma adawa da malamai, amma tsakani da Allah, abin da aka yi nan local government wajen rabon kaya lokacin azumi da kwanan nan, wallahi abin da ke. Kuma muna kira a gyara wannan matsala, saboda matsala ce babba wanda ke kashe zuciyar 'yan siyasa a cikin wannan karamar hukuma. Abu na biyu, babban lokacin da wannan gwamnati ta zo, wallah ku saurara, ku saurara da Allah. Lokacin da wannan gwamnati ta zo ta PDP, ina ganin abin da ta yi kamfen da shi shine za ta samar da tsaro a cikin wannan jiha. To tsaron ya samu? Ni yanzu aka kawai mu na Gidan Goga akwai mutum fiye da 50 a cikin daji a wannan karamar hukuma, a cikin wannan gari. An ɗauki mutane Dan Baza, an ɗauka Maradun, an ɗauka ko'ina a cikin wannan jiha. Don haka sun tabbatar da cewa gwamnatocin da suka gabata na baya ba su ne suka kawo matsalar tsaro ba a cikin wannan jiha, domin da suna iya maganin wannan matsala, ina ganin da yanzu sun magance ta. Ko lokacin da gwamna mai ci yanzu yake cewa ya magance matsalar tsaro kashi 75 bisa ɗari a cikin ɗari, na san wannan almara ce. Ko dai ba a gaya mashi abin da ke faruwa a cikin wannan jiha, ko bai san abin da jiha ke ciki ba. To amma akwai abin da ke damuna. Ina mamaki, da Allah ku saurara, ina mamaki a ce a yau a wannan jiha muna da ministan tsaro a cikin wannan jiha, amma mu Maradun nan, karamar hukumar mulki ta Maradun, mun kasa kwana da idon marufi. Abin da muke magana shine, a matsayin shi na ministan tsaro, duk abin da za a yi a samar mu Maradun cikakken zaman lafiya, wallahi ya kamata yi shi, ko ne ne. Mu ban mu yadda da ba iya maganin tsaro a cikin wannan jiha ba ko a cikin wannan ƙasa, kuma ban yadda da cewa ba a iya maganin tsaro a wannan karamar hukumar mulki ta Maradun ba. Da haka muna kira ga mai girma minista da mai girma sanata cewa tsakani da Allah, mutanen wannan jiha, musamman mu 'yan mazaɓarsu, wallahi muna cikin akuba, muna cikin fitina, muna cikin wani irin yanayi, mugun yanayi wanda ban ma sai da za mu bayyana shi ba. Kuma ina son ku san wani abu: duk yadda za mu zo mu yi taro nan, ina ganin za a yi shi ne saboda a tara ƙuri'a. Tsakaninku da Allah, yana tambayar ku, a yanzu a Maradun muna iya samun kashi 25 na ƙuri'un da muke da su a cikin wannan ƙaramar hukuma? Mutum nawa ne mu cikin mu ke garuruwan mu a zaune da ƴan uwanmu? Mutum nawa ne ya wace ke ya baro garin shi ko kuma gari? Kuma tuntuni abin da muke faɗa a cikin wannan tafiya cewa wallahi muddin ba tsaro aka inganta ba a cikin wannan jiha ko kuma a wannan karamar hukuma, wallahi duk abin da za mu yi na siyasa, na rantsa da girman Allah, almara ne. Don haka yana ƙara jan hankalin shugabanni cewa dama jam'iyyar APC a cikin wannan jiha ta rage da rashin lafiya. Rashin lafiyar jam'iyyar APC a Zamfara na farko shine rashin ƙaunar juna. Ba ma son junanmu, kowa kan shi a gaban shi. Don haka abin da muke magana, muddin jam'iyya ba ta zo ta zama guda ba, to wallahi ba sadda nasarar APC za ta yi nasara a cikin wannan jiha. Amma alhamdulillah, wannan taro da aka yi yanzu da ɓangaren mai girma tsohon minista da ɓangaren tsohon gwamna, muna sa ran a samu canji a cikin wannan tafiya. Amma muddin ba hidimar tsaro aka inganta ba, A cikin wannan jiha da kuma wannan karamar hukuma, wallahi tallahi gwamnati ta kare buga shanin siyasa a cikin wannan jiha. Don haka ne abin da ake magana shine waɗannan maganganu da muka yi, muna yin su ne saboda jan hankali. Na san da shugabanni sun san su, kuma sun san abin da ya kamata su yi. Duk abin da ya kamata a gyara matsala ko wace iri ce a cikin wannan jiha, ko wani mu ya santa. Ina fatan Allah ba su ƙarfin gwiwa na tsayawa a gyara wannan matsala domin a samu cikakken nasara. A Zamfara mun sha faɗi cewa mu muke da rinjayen jama'a a cikin wannan jiha. To da me zai sa